'Yan jarida da manya-manyan mutane da muka gayyace ku yau domin ku zo ku ga ayyukan da muke yi. Na gayyace ku ne domin ku zo wannan wuri ku ga irin mutane daban-daban da muka kama masu laifi iri daban-daban. A cikin masu laifi da muka kama yau, akwai wasu da suka zo daga Burkina Faso, suka shigo Najeriya, suka shiga dajin Anka suna satan zinari. Ga sunan mun kama su, mun kama kayan aikinsu, har da wasu chemical da suke amfani da su na wankin zinari. Ga sunan kuna gani jikuna-jikuna. Akwai kuma wasu da muka kama da suka shigo daga Nijar. Mun kama su suma, ga bindigogi nan kuna gani kiran AK-47, amma ita wannan bindiga an kera ta ne a nan cikin gida. Tana amfani da magazine da kuma harsashe na AK-47 rifle. Muna nan muna haɗa kai da sauran jami'an tsaro mu gano ina ne ake buge wannan bindiga har ake shigowa da ita a nan ana yi mana barna irin wannan. Akwai wasu kuma da muka kama su daga Nijar, su ma dai ga su nan suna shiga cikin daji suna barna daban-daban. Su waɗannan 'yan Burkina Faso da muka kama su, sun zo sun shiga dajin Anka, sun je sun shiga inda wancan barawon da aka kashe shi kwanan baya, Kacalla Halilu Buzu, inda ya tashi a can da suke zuwa suna haƙan zinari. Don haka muna son mu gano menene hulɗan da ke tsakaninsu da mutanen Halilu Buzu, because har yanzu nan ma shiga wancan jejin, idan mutum ba ɓarawo ba ne kuma bai tare da ɓarayi, to ba zai iya shiga wannan jejin ya ce ya zauna ba. To su sun je can sun zauna suna haƙan zinari. Sun zo ne a kansu su waya kansu aiki, ko kuma sun zo ne su wa ɓarayi aiki? Bincike dai zai nuna. Wasu daga cikin ɓarayin da muka kama su a ƙauyen Talata Mahara, ga mashin mashin nan nasu da aka kama har kusan guda biyar, guda shida, da kayan aikin su, ga guduma nan kuna gani, ga sauran kayan aiki nan da chemical da suke amfani da shi suna wanke zinari suna sayarwa. Ga kuma harsashe nan kuna gani da ake amfani da shi na wannan bindigan da muka samu AK-47 guda biyu da ake amfani da su a cikin jeji ana kashe bayan Allah. To ina sanar da jama'a cewa shiga jeji satan zinari laifi ne. Gwamnatin tarayya ta hana aikin haƙe-haƙen ma'adanai a jihar Zamfara. Gwamnatin jiha ma ta hana. Kuma Inspector General na 'yan sanda ya ba mu cewa mu shiga jeji mu kama duk wanda muka ga shina yin wannan haƙe-haƙen ma'adanan. Kamar yadda kuka sani, saboda dalilai da suka shafi lafiyar ɗan adam, aka fara samun cututtuka iri daban-daban a lokacin da ake wannan haƙe-haƙen. Akan haka ne gwamnatin tarayya ta ce a daina, sai an samu matakin da za a ɗauka na yadda za a yi maganin wannan lead poisoning ɗin. To har yanzu ba a yi maganinsa ba, mutane kuma ba su daina shiga daji zuwa neman wannan ma'adanan ba. Gashi har da chemical na cyanide, wanda yake ban san sunan shi da Hausa ba, amma makami ne wanda yake yana barna sosai ga jikin ɗan adam. Don haka waɗannan mutanen da aka kama su gabaki ɗayansu, insha Allah rabbi za a gabatar da su a gaban hukuma. Kuma muna kira ga al'umma a ci gaba da bamu rahoton duk wani mutum da aka gan shi a cikin daji a ko ina ne yana satan ma'adanai. Insha Allah rabbi za mu kama shi kamar yadda muka kama waɗannan, mu gabatar su a gaban hukuma. Assalamu alaikum.